Ga yadda 'yan tawayen da suka karɓi Kidal suke tserewa daga cikin babban birnin Kidal. Amma abin da zai baku mamaki, yadda dakarun haɗin gwiwa na jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina suke yaƙi da ƙwarewa da na Rasha, inda ba su razanar da mutanen gari ba, suke bin su, suke bin suke ragargazar su. Ga inda suke fecewa a cikin gari, inda suke fita da gudu, kuna gani da mashina inda suke fita daga cikin Kidal. Amma duk da haka, duk da fitan da suka yi fa, sai da aka bi su cikin daji, sai da aka sande su, aka yi musu yaƙi na ƙwarewa, aka ribace su, aka dinga bin su, aka tabbatar da sun fice daga cikin gari inda ba zai shafi al'ummar gari ba, inda aka bi su bayan gari, wato bayan gari kuma aka dinga bin su ana amfani da jirage marasa matuka da jiragen yaƙi, wanda ana tunanin cewa a cikin su babu wanda ya sha a cikin su. Wannan da kuke gani cikin garin Kidal ne, inda mazauna cikin garin Kidal matasa suke murna, suke ganin jirage suna yawo, suna bin sansanoninsu da bare bare ɗinsu da suka karɓa, suke musu yaƙi na ƙwarewa, wanda daga cikin kai farmakin nan an tabbatar da cewa babu wani ɗan gari guda ɗaya wanda wani har-har ya same shi, ko kuma inda dakarun haɗin gwiwa suka yi kuskure suka samu mutanen gari suka kashe su. A'a, sun bi su a cikin ƙwarewa ne, suka bi su suka lallama su. Bayan sun tabbatar da cewa sun fice daga cikin garin, sannan kuma suka musu ƙazamin aiki a bayan gari da kuma jeji, kuma sannan suka farmake su sansanoninsu, inda daga nan suka taso suka zo wannan gari na babban birnin Kidal suka kwata. Kun ga yadda ake yaƙi da ƙwarewa, ba wai a yi yaƙi a cikin kuskure ba, a ce a jirgin sama ne ya kuskure ya kashe mutanen gari ko kuma mutanen kasuwa. A'a, wannan sun karɓi garin, su suke da ikon garin, amma da aka zo za a karɓi garin, sai da aka yi amfani da ƙwarewa. Bayan an yi amfani da ƙwarewa, aka tabbatar da sun fice, wanda 'yan garin ba abin da ya shafe su. Sannan bayan sun fice din kuma aka ba aka yi dugu-dugu da su. Saboda haka Allah ka mana zaman lafiya a Afirka gaba. Wato jama'a, ku sa al'ummar da suka taso daga Europe, wanda suka ɗauko jirage da kayayyakin abinci da kuma kayayyakin magungunuwa wajen zuwa su kai wa 'yan Gaza ɗauki, wanda tun watanni da suka wuce aka dakatar da su, wanda kwanakin baya mun kawo muku bidiyon cewa yanzu fa suna nan sun taso suna ƙoƙarin wucewa. To yanzu dai a cikin jirage guda 58 wanda suka yi yunƙuri, wanda suka doso Gaza, wato suka doso bakin ruwan Gaza na ƙoƙarin kai ɗauki ga al'ummar Falastin kenan. To a yanzu a ƙasar mamaya a cikin daren nan ta tare wannan jiragen har ta kama guda bakwai daga cikinsu, kuma tana umartar su akan su juya akalansu ko kuma su juya akalansu su bi umarninsu na ƙoƙarin kama su, ko kuma su wuce su tafi bakin ruwan inda ƙasar mamaya take da 'yanci da shi, ba kuma Falastin ɗin ba. A ƙoƙarin na ƙoƙarin su ga sun yi ƙoƙarin sun wuce wannan shingen, wanda shi shi kaɗai ya rage musu su kai wa 'yan Gaza ɗauki, wanda suka ɗau alƙawari tun daga ƙasashen su, wato wasu 'yan Ingila ne, wasu 'yan Germany ne, wasu 'yan Europe ne, wasu kuma 'yan Tunisia ne, wasu 'yan Morocco ne, wasu ma Larabawa ne, wasu kuma daga Europe ɗin ma kai, wasu ma 'yan China ne, wanda akwai dubun dubatan wanda aka dakatar da su ba su koma yankin su ba, wasu sun koma. To a cikin wanda ba su koma ba, akwai jirage ƙwaya 58 wanda suka yi yunƙurin tashi, wanda na kawo muku bidiyo a baya. To a yanzu gashi nan sun doso bakin ruwan Gaza kenan. Nan take sojojin mamaya suka dinga bi suna mamaye su, kuma suna musu barazanar harbi da kuma jirage marasa matuƙa. A yanzu nan labarin da yake zuwa mana, sun kama jirage bakwai kuma sun kama mutanen da suke cikin su. Saura jirage 51 wanda ana nan ana tataɓurza da su na ƙoƙarin yadda za a yi control da su, a juya da su, kar dai su kai ɗauki ko kuma ce kar dai su shiga Gaza, a inda su kuma suka dage cewa sai sun kai. To saboda haka a sa su a cikin addu'a. A cikin daren nan suna neman addu'ar ku, inda ƙasar mamaya ta sa sojojin ruwa suka zagaye su, kuma suke ƙoƙarin tirsasa su da kama su. Don a yanzu haka jirgi bakwai sun kama jiragen bakwai, kuma sun kama 'yan jirgin, kuma suna ƙoƙarin tirsasa sauran ma su bi umarni ko kuma su bi dokokinsu, inda su kuma suka rantse ko za a buɗe musu wuta ko za a kashe su fa, tunda suka ɗauki ƙudiri sama da shekara ba su koma ba, suka yi ƙoƙarin zuwa, to sai dai a buɗe musu wutan kuma sai dai a kashe su. Saboda ku sa su a cikin addu'a, suna cikin tashin hankali musamman a cikin daren.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yande ana Kanuri ya ndawa tundo, ndaruptondo? Barka, alhamdulillah. Ngodiya kam do sai so Yerwa duksu, am Yerwa ya duksu. Sai so kǝla zulumin manajin. Ari mana Yerwa arshin turushin. Tsayu zau maro karu zata kusha churu ko ya we kai kulle nyari iske nya bonge. Kǝla Yerwa allan sabbi so mana nimna ayi matsalan mu. Mai nda kollum ba, tala nda kollum ba, gariwa nda kollum ba, Yerwa da fure kuma dalilnzǝ fanyangi armar kuma da sha gonge kukke, sha korro kuma dai. Awoko. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Aminu alaihi salam wa rahmatullahi.
To, Malam Ali, yau da ka shiga hannu.
Haka ne, na shiga.
To, a matsayinka na ɗan Maiduguri, ina kallon bidiyoyinka kullum.
Ka matsa Maiduguri kuma kana faɗin maganganu marasa daɗi akan gwamnan mu Umara Babagana Umara Zulum, kuma da akan shugabanninmu gaba ɗaya. Na ce ban ji daɗin ba, sai Allah ya sa kuma ka shiga hannu, ka ba mu dalilin me yasa ka sa Maiduguri nan a gaba, kuma kai ma ɗan Maiduguri ne.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar taki, saboda majority 'yan Maiduguri suna min wannan tambayan, ko da a DM ne ko kuma a message haka. Suna tambaya na, "Ali, kai me yasa kana ɗan Maiduguri kuma ba ka barin ba duk wani abin da zaka faɗa in dai akan Maiduguri ne ba za a ji abu mai kyau a bakin ka ba?"
Gaskiya ba a jin abu mai kyau a bakinka.
To kuma da ji daɗi da kika same ni kika min wannan magana, yau zan faɗa mutane. Kin ga dai mu 'yan Maiduguri ne. A Maiduguri aka haife mu. Ina ganin kaf arewacin Najeriya babu inda yake da matsala irin Maiduguri.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda Boko Haram. Tun lokacin SAS muke Boko Haram.
Haka ne.
SAS ya zo ya gama shekaran shi 8 akan mulki. Ya kawo mana Kashim ya ɗaura. Da sunan za a ƙara mana da Boko Haram. Boko Haram ne Kashim ya zo ƙara yin shekaran shi 8. Ba a taɓa samun zaman lafiya daidai na kwana 1 ko na kwana 2 ba. Idan nan da lafiya to za ki samu nan ba lafiya. Zulum ya zo ya hau, Zulum ne muke gani lokacin da ya hau dukkan mu nan ma so shi, ni na so Zulum. Tunani na Zulum da ya hau mulki ba zai wuce shekara 1 ba Boko Haram zai ƙare. Yau ga Zulum yana neman sauka, amma har yanzu a cikin kaso 100 na cikin Maiduguri kusan kaso 40 wani yana hannun Boko Haram. Kaso 60 ne. Kuma kullum idan suka zo maganan za mu samu zaman lafiya ne, za a samu wannan ne. Kullum kullum 'yan Maiduguri su sun kasa gane cewa mu yi watsi da wa'annan mutanen mu kawo waɗanda za su kawo mana zaman lafiya nan take. Ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum ukun nan su su kaɗai ba ne, kuma kullum mu ba ma ganin laifinsu, kuma kullum kashe mu suke yi, kuma kullum ba magana. Ke dai 'yar Maiduguri ce, ke baki saki faɗi yanzu, baki saki ki kalli garinku ki ce akwai zaman lafiya ba.
Ai to alhamdulillah ka ce garinmu, tunda ka ce garinmu ai all Najeriya ne.
A ba na ba all ba ne.
Najeriya duka ne. Sai Zamfara yanzu zaman lafiya
To ai Zamfara daban. Kafin a je Zamfaran ina aka fara yi?
An yi a Maiduguri, yanzu kai kana zaman matsalan Zulum ne, kai ma ka ce yani me yake da suna tun gwamnan tun lokacin SAS.
Akwai matsalan Zulum kuma akwai matsalan 'yan Maiduguri.
To me matsalan 'yan Maiduguri?
Dan mu matasan Maiduguri da 'yan Maiduguri lokacin da aka fara gora da an kafe a yanda gora take da farko, da wallahi yanzu ba maganan Boko Haram.
To ni dai a gani na, ban katse numfashinka ba, a gani na dai ni na ga gaba ɗaya Najeriya ne ba zaman lafiya.
Ba gaba ɗaya ba ne.
Me hujjar
Ba gaba ɗaya ba ne. Yanzu Kano suna zaune lafiya? A zaune ai Kano ana zaune lafiya.
A Kano ma gashi nan, A Kano ma ai gashi nan kullum daga an ce an yanka wannan, an yanka wancan, yanzu kwanaki ka gani an yanka wannan mutumin nan wa wake da suna ya kashe mutum shida.
Jigawa lafiya.
Shi ma Maiduguri aka yi.
Wannan ba ɓangaren Shi wannan ba ɓangaren zaman lafiya. In ana miki magana
To ai shine zaman lafiyan kenan.
Shi wannan ba ɓangaren wai zaman lafiya kar a sa shi a zaman lafiya.
A'a, zaman lafiya.
Wannan inda akwai zaman lafiya, bari ki ji. Inda akwai zaman lafiya ma irin wannan abin yana faruwa. A nan da muke ƙasar nan irin wannan abin baya faruwa. Ana miki maganan 'yan ta'adda masu sace mutum da masu zuwa su yanka mutum, masu tayar da gari. Su muke miki magana, ba irin wa'annan ba. Yanzu zaki kawo min shaida ɗaya tun da suka Zulum ya hau mulki, zaki kawo wani zaman lafiya ko kuma wani ci gaba da aka samu a
An samu ci gaba gaskiya. Ka kalli da muna da flyover na a Maiduguri.
Ke ana maganar rayuwa kina maganar gyara gari.
Ai to shine ya gyara garin ma.
To kuma ana kashe wanda suke rayuwa da garin.
Kai lokacin da Zulum ya fita.
Rai za a kare ko kuma gyara gari za a yi?
Ina kai lokacin Lokacin da Zulum ya fita ya je yana gwagwarmaya da kansa da kansa, ya fito yana ɗaukar mukami yana mai 'yan Boko Haram.
Dan me ake gyara gari? Tambaye ki.
Kai baka kalli lokacin ba.
Wannan duk setup ne, duk ƙarya ne wannan. Wallahi ni ta'addancin Maiduguri ina zargin akwai Zulum a cikin sa.
La ilaha To fa no.
Wallahi akwai Zulum a cikin sa, Allah. Abu ya ƙi ya ƙare, a zo a kashe a zo.
La ba zan katse ba.
Abu ya ƙi ya ƙare kullum, yanzu gashi na wai ya je ya ɗaga mana hannun wani, wai shine zai zo kuma shi ma ya ɗaura daga inda ya ɗaura. Har yanzu yankin tafkin Chad baka isa ka shiga ba. Maidugurin kanta bata tsira ba, shigowa ake ana satan mutane, ana kashe mutane. Amma ga Ahmed Monguno wannan gashi Monguno yanzu inda ake cewa an 'yan gudun hijira an maida su ba, shigowa ake ana kashe mutane, sojoji ba su tsira ba, kowa bai tsira ba, kullum aka zama kare.
Anya anya, Alhaji Ali, kai kwaɗan Maiduguri ne kuwa?
Wai kina da 'yan uwa kwa?
Ni ko nake da 'yan uwa Maiduguri.
To wallahi baki san Maiduguri ba.
Har 'ya'ya ma, har 'yan uwa ma.
Kina wani magana, ni ba akwai inda zaki gaya ma a cikin babin da zaki gaya ma.
Yanzu baka tsoron ka shiga Maiduguri.
Yanzu muna kira ga matasan Maiduguri, ba akan komi muke faɗan gaskiya ba da kuma kuɗin ba yanda za a yi a ce kullum ana abu ɗaya ko mun zo mun nace wa mutanen nan kullum, ko muna cewa gashi kullum abu ɗaya ake yi, a zo a kashe, a sace, a yanka, a yi komai, amma in dai ɗan Maiduguri ne kana ta ne zaka ji ya ce maka sai Zulum, sai Zulum.
Gaskiya
Kuma gashi Boko Haram ɗinan ba bar maganar ƙauye ko kuma ƙauyuka, Boko Haram ne har cikin gari.
Har cikin garin Maiduguri Boko Haram shigowa suke suna
To shi duk abin da Allah ya kawo ai
Ba maganar Allah, sai ka tashi. Idan baka tashi, babu yanda za a yi ka ce kana Babu yanda za a yi ka baka Ba wai magana bane, ni na fi son idan an ce ma ga maganin, ba wanda zai baka maganin yin kuɗi baka tashi ka nemi kuɗi kuma baka samu wannan kuɗin ba.
Mu dai Zulum ya mana. Me yasa ka tsani Zulum haka?
Duk inda aka ce maka ga magani, sai ka tashi tsaye. Yau 'yan Maiduguri, yanda muka taso farkon gora a ce mun tsaya wa kanmu, na rantse da Allah yanzu ba wani magana ta'addanci a Maiduguri. Amma wa'annan mutanen mun sani da sa hannunsu da su. Yanzu in ba ma rashin mutunci ba, mutum ya kashe uwar mutum, ya saci kanwarka, ya kashe babanka, ya tashi garinku, kuma a zo a ce an yafe mai, a bashi bindiga, kuma
Gaskiya ni ma wannan ban ji daɗin shi ba gaskiya.
Yanzu duk tubobin Boko Haram ne fa a Maiduguri.
Wallahi gaskiya ne haka wannan, ni ma gaskiya ta ɓangaren nan na baka gaskiya.
Zulum dan Boko Haram ne wanda ya kawo ma kuka zaɓe shi, shi ma haka yanda Zulum ya zo ba zaman lafiya kaza ka mu za mu gaya muku gaskiya ne. Shi yasa maganar mu ɗaya biyu, ban taɓa yaban Zulum ba saboda ni ban ga aikin da yi ba. Har yanzu abadan ba a koma ba. Har yanzu yankin tafkin Chad ba a koma ba. Inda aka koma bi ake ana kashe mutane. Yanzu inda aka je aka yi soji.
To me yasa baka kuka da Tinubu sai Zulum?
Wanne?
Shi shugaban ƙasar.
Ai ko nake kuka da Tinubu ai. Ni nake kuma yaƙi a kansa. Kin ji ko? Saboda haka za mu zo marar jaye, ku biyo mu.